Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ‘yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Wanda yake aikata kuskure ko ganganci ko wata barna ko wani dukkanin laifi da Allah baya so kafin ya mutu, Allah ka bashi ikon tuba, domin Allah rahama taka ce. Yu'azibu man yasha'u wa yarhamu man yasha. Allah kana azabtar da wanda kaso, kana ba wanda kaso rahama. ‘Yan uwa, mun ƙara dawowa dangane da bayani akan ilimi. Wato ‘yan uwa, nasihar da nake ta mana akan mu ji tsoron Allah. Akwai wata aya guda ɗaya da Allah yake mana faɗakarwa akan ayar. Amma ayar ce muka mai da ita kamar wasa. Wata aya can cikin Yusabbihu ƙarshe-ƙarshe, ina ga ko cikin ya ayyuhan nabiyyu iza ɗallaqtumun nisa'a ne, da Allah yake cewa wa man yattaqillaha yukaffir anhum sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Wato idan ka ɗauka liga ta fassara ta wannan aya, wato abinda aya take nuna maka cewa jin tsoron Allah shine gaba da komai. Wato akwai wata rana da za ta zo da Allah yake cewa za a niƙe ƙasa niƙewa safsafan latare fi ha'i wajen wala amta. Ranar da Allah zai tare kai ko daga ina ne zaka hangi Ka'aba, ita kaɗai ce ba za ta faɗi ba, kowa duk malamai sun san wannan. To sai Allah yake ba mu labari a wannan aya, yake cewa dukkanin wanda ya ji tsoron Allah a cikin lamarinsa da harkarsa da kasuwancinsa da mu'amalarsa da mutane da dukkanin abin da zai yi, sai Allah ya ce yukaffir ankum, ba fa ma mutum ɗaya ba, kalma ce ta jam'u, saboda ba a ce yukaffir anka ba. To saboda haka lalle in dai har mutum ya ji tsoron Allah, to Allah iya wannan jin tsoron da kai ya zamo maka makami. Ba sai kai istighfari ba, ba sai kai la ilaha illallahu ba, ba sai kai salatin annabi ba, amma duk wannan ana yin su saboda ƙarin falala. Saboda lalle idan ka ji tsoron Allah, wallahi Allah zai tsibanci lamarinka duniya da lahira. Kai anan ka ga ayat nuna ta yi ma Allah bayan ya kankare maka zunubin naka, zai baka wani lada mai girma. Shi kaɗai fa jin tsoron Allah. Saboda haka duk ka je ka ha'inci wancan, ka ha'inci wancan, ka cuci wancan, ka damfari wancan, ka yi ma wancan wayo da 419, ka dawo kai mai wayo ka ce za ka yi ta istighfari, Allah bai ce haka ba. Mu ɗauko wata kalma ta 'yan ɗariƙu da yawa suke ake musu challenge a kanta. Wannan littafin ko da a ce ba alƙur'ani ba ne, wannan aya kamata duk ɗan ɗariƙa kamar uziri da wannan. Wannan guri da Allah yake cewa da Muhammadun Rasulullahi, shi mutum ne wanda yake menene, yake nasirul haqqi bil haqqi, shi da gaskiya yake taimakon gaskiya, ba irin ka ba. Kai za ka cuci wancan ka je ka taimaki wancan, kaga a nan gurin ba kai koyi da Muhammadun Rasulullahi ba. Shi annabi yana koyi ne da gaskiya kuma yake taimakon gaskiya, sakamakon mu da ƙarya muke taimakon gaskiya. Ka ji tsoron Allah, in ji tsoron Allah a cikin dukkanin lamarinmu. Ubangida ne, miji ne da mata, kar ka ga kai dan mai kuɗi ne, matan nan 'yar talakawa ce, ka dinga tsinewa iyayenta, kana ci mata mutunci, kana ci mata zarafi. Baka san a tsakanin aurenku da ita wa Allah zai haifa a tsakaninku ba. Ana iya samun shugaban ƙasa, ana iya samun gwamna, tunda ko abin da kuka ji ana so kuna so a ce kenan. Ni na fi sha'awa a ce na samu ɗa mahaddacin Alƙur'ani wallahi, wanda ya san Allah, mai jin tsoron Allah. Duniya, duniya aikin banza, wacce za ta watse ta ƙare ta barka wulaƙantacciya, wacce bata kai ma ka zauna a cikinta ba don dole ba kana bacci. Dan Allah mu ji tsoron Allah ‘yan uwa. Abin da yasa wani ɗan uwa ya kira ni ya ce, malam, game da taurari malamai na ta mana ƙarya a social media. Game da wani ya ce ai kaza ai kaza, to shi abin da isa ba kowace harka muke shiga ba, ba dan ba mu iya ta ba. Akwai ilimi ya kai kala 60 wanda kowanne muna da masaniya a kansa wallahi. Kuma komai ka ɓata za mu iya gyarawa, amma shi Allah bai yi duniya ɗaya ba. Tun lokacin manzon Allah har yanzu ana ta fama. Wani ya daidai wani ya ɓata, wani kai daidai wani ya zo ya ce ƙarya kake. To a haka har za a haɗu a tafi gaban Allah, Allah sai ya hukunci na gaskiya. Lokacin ba a tura mataimaki ka ce wane wai yau ba zan samu zuwa wannan mitin ɗin ba, zo ka je ina. Wannan rana Allah zai taron da ba a taɓa yin shi ba tunda Allah ya halicci bayinsa. Saboda haka mu ji tsoro, me ka tanada wa wannan ranan? Ni ma me na tanada mata, ke ma me kika tanada mata, domin za mu haɗu mu je. Ba abin da zai tseratar da mu sai abin da muka yi tsakaninmu da Allah.
Wallahi ko mun kiran manzon da kake, in cikin zuciyarka babu alkhairi, wallahi Allah ba zai amsa ba. To wannan ilimuka muna bari, akwai malamai yan uwanmu na zaure wannan har yanzu sai wanda ya ga Allah ya ga manzo ya zo gunsu, sannan za su ce ga abin da yake faruwa. Shi isa ba komai ne na ilimin muke fayyace wa ɗalibai kamar yadda wasu suka mai da abin sana'a ba. Shi abu ana so ka yi don jama'a su samu sauƙi. Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba. Idan ka ga dama ma ka ɗauki kowace rana da safe kan ka fita ka buge ta da hisabi. Yau Litinin, to nawa ne adadin Litinin? A cikin sunayen Allah guda bakwai, huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa ar-rahmanu ar-rahim al-maliku al-qudus as-salamu al-mu'minu. Tsaya iya nan. Kowace rana ka bata guda ɗaiɗai. In ma ba za ka iya wannan ƙudari da ce, wannan kamar ce, wannan safar ce, wannan dukka ije. Kowace rana da asuba lokacin da rana take fitowa, ba barkate ake aikin ba. Ana yin aikin within tsakanin kamar a ce after 6 a zuwa 7 na safe ko na yamma. To idan ka tara taurarin wannan rana harufanta, idan ka ga dama ka ɗauki roƙon Allah na wannan rana a cikin bakon nan, kowace rana daga ta farko zuwa ta ƙarshe ka bata ɗaya. Ka ɗauka ka yi roƙon Allah adadin wannan ranan. Ko kuma in ka iya da irin wannan rubutun da muke rubutawa ƙoɗari da akwai fa hanyoyi da yawa na ilimi na samun sauƙi, ba ma son mu shiga hanyar wasu ne dan nan Allah ya ijiye su. Amma saboda ƙaryace-ƙaryace na rawa, dole za mu dinga taka ma wasu birki. Wani bai san infisali ba, bai san nazari ba, bai san nuduki ba, bai san komai bai sani ba, amma ka je ya shiga rana ɗaya ba da sirri 100. Kai yana yi ka ƙi ka je kai arzikin. Maƙaryatan banza, maƙaryatan wofi. Duk wata harka ta Allah kun ɓata ta, kun sa kowa ya zama ɗan iska. Sai mutum ya haɗa magunguna kamar mahaukaci, wannan maganin kaza, wani kai ka san maganin nahi, ka zo kana bin mutane a layi. Ka je gidanka ma a biyo ka. Ai gaskiya ba a tallanta, in ma ka yi tallan to za a biyo ta inda take, amma kullum ka saki sirri 10, a ina ka samu? Mu ji tsoron Allah. Saboda haka in ka tara da ƙudari da yadda malamai suke yi, to ƙudari da wannan taurarin kana iya cewa jama'a tana baka 'ya'ya takwas, ijtima'i yana baka 'ya'ya shida. Idan ka haɗa ga takwas ga shida, ina ganin zai baka 14 ne. To wannan 14n kana iya ɗaukan wannan adadin ƙuɗari da in ka lissafa ta abin da zai baka 284 ne, ina tunanin ba na yi mistake ina jin bacci ba. To saboda haka in ka tashi kana iya ɗaukan astaghfirullah wal azim, astaghfirullah wal azim, astaghfirullah wal azim, adadin ƙuɗari da in yau Laraba ce, ka fita ka gani dan Allah dan Annabi, ka ga taimakon da Allah zai ma. In kai malami ne, in kai makiɗi ne, in kai shaidani ne, in kai mai wasa da maciji ne, riƙe adadin ranan. In ma ba za ka yi da taurarin ba, baka sani ba, buge yau Litinin, kai istighfari adadin wannan, ka fita kasuwan ka ga da jiya da yau wanne ne ka samu alkhairi. Hanyoyi na alkhairi akwai, amma jama'a ne sun ɓata harkas kowace, kuma ba wai ta magani ba. Mu ji tsoron Allah. Inna rabbaka labil mirsadi. Wallahi Allah zai danke kowa a madakata. Allah yana nan yana jira. A za mu dakata a nan. Wanda ba su fahimta ba, lambar waya a buɗe take, sai a ƙara musu haske. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu da Muhammadin Rasulullahi, Allah ya sa mu ji tsoron Allah na gaskiya. A yan uwa, sai kun ji mu a karatu na gaba insha Allah.